Mu dai kaga furucin baki na ba zai iya cewa da na sauran jama'a ba za su isa irin godiyar da za a ma, sai dai addu'a muke kawai Allah sa a samu ire-iren ka guda ko da biyar ne wanda za su taimaka ma al'umma.
Wato malam, dukiya da kake gani ba wai ana samun ta ba ne saboda mutum shi kaɗai da iyalansa su ƙaru. Wato ya dace a ce an taimaka wa rayuwar sauran al'umma, kuma iya ladan da zaka samu da rabanka shine na wannan taimakon da kai. Wannan ba komai ba ne. Je ka kawai.
To mun gode Alhaji. Allah sa.
Amma amma.
Dala ina tambaya ne. Dala nan ne asibitin Almasiya?
Sai yana tudu.
To shi kenan, mun gode.
Ka gani? Akwai abin da ke so kai mun wanda ban taɓa sa wani yayi mun ba. Kaga wannan matan da suka tafi, ita wannan mai hijabin, ina so ka bi su, ka je har asibitin da za su je. Idan ka je kuma ka zauna ka jira su, ka bi su har gida. Ina son komai game da ita, ina so su san sunanta, komai game da rayuwarta ina so sani.
To yalla kai kuma ba.
Kar ka damu, je ka. Hello? Ya. Hamza, ka zo ka same ni, eh. A ina asibiti ne nan, eh. Asibitin Nasarawa, eh, ka same ni a nan.
Nema.
Kai aikin da na umarce ka, saura cikawa.
Ina jin karanka da ko da yaushe a cikin bukatunka nake domin na biya maka.
Ka ce a gadon kai suke ko? Sannan kuma tare da iyayenta guda biyu suke. Shikenan. Yanzu zan je in shirya ka kai ni saboda in aiwatar da wani ƙudiri da nake da shi a kanta.
To ranka daɗe. Bari jira ka a waje.
Addinin Musulunci ya shar'anta ne saboda abu nake nema a wurinka. Tunda ni ne mai nema, ya kamata a ce na yi tattaki na zo. Idan har ka bani dama, sai in ci gaba.
Alhamdulillah. Wato na ji daɗi da lafuzzanka suka fara zuwa kunnuwana da magana dangin shari'ar Musulunci. Wannan ya nuna za mu sami kyakkyawar fahimta a tsakaninmu.
Magana ne akan 'yar wurinka.
Ƙwarai da gaske, Farida kenan.
Ita. Tun da a ƙarƙashinka take, kai ke da iko da ita, gurinka ya dace in zo in nemi izini kafin in je in same ta. Bai dace a ce na je kai tsaye na fara tsaye da wata magana da ita ba tare da ka min izini ba. To shine nake so ka bani dama, idan har wannan dama baka ba wani ba.
Haka ne, wato gaskiyar lamari mun yi alkawari ba za mu ƙara nema wa Farida mijin aure ba. Ita ya kamata ta kawo mana wanda take so kuma za ta aura. Yanzu shawara ɗaya da zan baka, ka je ka same ta ku daidaita. Akwai labarai masu yawa a kunnuwanta. Akwai labari mai yawa a bakinta wanda in ka ji ko su baka damar tsayawa ko kuma ka rabu da ita.
Insha Allah.
Allah ya tabbatar mana da alheri. To madalla, madalla. A huta gajiya. Yawwa. Ka gaida gida ko? Masha Allah. Farida! Farida! Zo ki samu a falo yanzu nan. Ah.
Baƙin sun tafi ne?
Eh, ƙwarai sun tafi.
Allah dai sa baka yanke hukunci kai tsaye ba.
A'a. Shi fa mumini so ɗaya Yake sa hannu a ramin maciji. Ke ma kin san ba zan ƙara aikata wannan abun ba. Na'am.
Na iya da sallah kenan, ina shirin tasowa shine na ji kira.
Wata magana ce mai ƙarfi na zo da ita wanda bai kamata ki fara ji a wani wuri ba, sai dai ki ji daga gare ni.
Ina sauraron ka, Abba.
Farida, mu iyayenki ne, kuma har yanzu muna da damar da za mu zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Sai dai bisa la'akari da jiya muke yi wa yau taka tsantsan. Don haka za mu baki dama ki zaɓa da kanki.
Ƙwarai da gaske, hakan ba kuma yana nufin ki bijire wa son ra'ayinmu ba ne. Hakan ba iya nufin ki aikata wanda za ki aura abin da kika ga dama ba.
Na tabbata wannan ba zai taɓa kusan min da tunanina ba. Sannan kuma na san ba za ku min zaɓi mara kyau ba. Ba za ku taɓa cutar da ni ba.
To kuma in Allah ya so ya yarda, ba za ki sake wahala akan neman mijin da za ki aura ba. Wani bawan Allah ne wanda alamu sun nuna kyawawan ɗabi'unsa, bai yadda ya zo wajenki kai tsaye ba, shi ne ya zo wajena neman izini. Ni kuma na ce mishi to ya jinkirta har sai na yi magana da ke.
Na ji daɗi da kai ba hankalinsa, kuma na gode da ka bani wannan zaɓin. Insha Allah a kowane lokaci zai zo ina mishi marhaba da su.
To ya yi kyau. Amin.
Ranka ya daɗe, na gama tsare-tsaren komai na kamfanin. Sai ka je ofis sai ka duba, ka ga yadda za ka ɓullo wa kwangilar.
Ba damuwa. In Allah da na tabbatar maka da cewa komai zai tafi yadda ake buƙata. Yanzu na fita zan sa ma'aikata na su fara duba komai da komai.
Ban da matsala game da kai, don na san duk abin da nake so za a same shi sosai.
Insha Allah. Har za ka tafi ne?
Eh, ka san ya kamata in je saboda in shigar da sauran bayanan a fayil a fili.
Ba damuwa, Allah ya taimaka.
Amin.
Assalamu alaikum. Alhaji.
Ya ne? Barka da shigowa.
To, Alhaji, wannan wace irin damuwa ce haka da har ta maida mun kai kurma a halin da kunnuwanka?
Wallahi wata damuwa ce wadda ta kasa hana ni daina rayuwa a cikinta. Sannan wata damuwa ce wadda kai kanka idan ka santa ko ka ji labarinta za ka goyi bayana saboda ta kama haɓazin rayuwata.
To, wato babu wata damuwa da Allah ya halicci ɗan adam tare da ita. Sannan kuma babu wata damuwa da ɗan adam ba zai iya cire ta a zuciyarsa ya rayu ba tare da ita ba. Don haka ina shawartar ka da ka cire wannan damuwa a cikin zuciyarka.
Iyayena ba sa kusa, ban da wani ɗan uwa kusa. Wannan dalilin shi ne yasa kullum kake gani a cikin damuwa. Domin idan ban yi tunani ba, ban da wata hanyar zan ɗebe kewa.
Allah sarki. Ai idan kana tare da ni, kana da kowa. Ni abokinka ne, amininka ne, kuma shaƙiƙinka. Don haka ina tare da kai, da daɗi babu daɗi. Insha Allah. Kwantar da hankali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau sannu mama, ina yini? Ina gajiya. Wai ana sallama da Farida a wajen.
Ka ce tana zuwa. Farida! Farida!
Na mai
Na je na same ta, wai tana fitowa.
To shi kenan, ba damuwa. Na gode ko? Yawa. In gona. Yawa. Yawa.
Ana sallama da ke a ƙofar gida. Ki hanzarta ki je, ina ga wannan mutumin da ya zo ya nemi izinin ganawa da ke.
Assalamu alaikum.
Kar dai in yi tunanin kai ne ka zo wajena.
Menene alaƙar tambayar nan taki da kuma zuwa na gurinki?
Abin da yake danganta bincike da buƙata, buƙatar hakan nake so in sani wajen wa ka zo.
Wato gaba ɗaya kalamanki suna cike da rashin fahimta. Da kuma sun buɗe min wata hanya wadda ya kamata a ce ƙofar taki sai kin buɗe ta kin gane da ni.
Da a ce ɗan adam yakan iya komawa baya goge wani al'amari nasa, da na koma baya na goge zuwa wajen babana da kai, da zan iya goge tsayuwar da kai a ƙofar gidan nan namu da kwana yi sa.
Wani irin sani kika yi min? A ina kika sani da har kika samu wannan baƙin hoton a kaina haka?
Idan baka sani ba, ina so in sanar da kai wani abu. Ina so in ce maka ban yi maraba da zuwan ƙofar gidan nan, kuma da na san kai zaka zo wallahi ba zan fito ba.
Fuskar ki bata bani dama da zan iya fahimtar da ke cewa eh wurin ki na zo ba.
Ban san ka ba. Kuma bana so in san mai matsayi irin na, kuma bana maraba da bibiyar mutum a rayuwata mai kuɗi irin ka. Saboda ma kada ma ne kwaɗayin arzikinsa ko kuma ya bani wani labarin ma da zan yi sha'awarsa.
Dan Allah yi min cikakken bayani saboda ki fitar da ni daga cikin wannan ruɗanin da kika jefa ni.
Ko zagin ka ka saka in yi, in dai shi ne buƙatar ka, ba zan zage ka ba, balantana ma ka san wani labari a kaina. Ina son ka sani, ka daina wahal da kanka a kaina, kawai ka kama hanyar kai tafiyar ka.
Lafiya kika zo kina kuka? Farida, Farida, menene dalilin kukanki?
Mama, mai dukiya ne, mai kuɗi ne.
Kar ki fara, mun miki alƙawari a iya rayuwarki ba za mu taɓa miki tilas ba.
Mama, kada ya ce kina san shi. Kar ki sa an shi abin da kike so, ko da zai iya zama sanadiyyar mutuwata.
Ki dai yi tunani har ki ga abin da zai dace da ke a rayuwarki. Kuma kada damar da muka baki ya hana ki ganewa kanki abu mai kyau a rayuwarki.
Idan baka sani ba, ina so in sanar da kai wani abu. Ina so in ce maka ban yi maraba da zuwan ƙofar gidan nan, kuma da na san kai zaka zo wallahi ba zan fito ba. A ce dan adam yakan iya komawa baya goge wani al'amari nasa. Da na koma baya na goge zuwa wajen babana da kai, da zan iya goge tsayuwar da kai a ƙofar gidan nan namu da kwa na yi sa.
Bai kamata na damu da ke ba, amma ina buƙatar sanin dalilin da ya sa za ki tsani ni rana ta farko da kika fara gani. Ina buƙatar amsa. Me yasa ba ta so na kasance a kusa?
Da zuciyanka akan abin da ba ta samu ba har abada.
Kar ki san tsorata, riga kallon kaina a matsayin wata halitta wacce ba ta taɓa samun rahama ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. To ai ni ba rahama nake bayarwa ba.
To a dole in ɗora tunanina akan haka, saboda abin da ke faɗi.
Kai a jinsin halitta, kai wani irin jinsi ne, mace ne ko namiji?
Namiji.
Mai arziki ne ko talaka?
Ina da rufin asiri daidai gwargwado.
Ka dai ce kenan mai tarin dukiya.
Ina da dukiya, alhamdulillah.
To ka ji dalilin da yasa kenan ba na son ka. Dalilin da yasa na tsane ka kenan. Dalilin da yasa ba na daraja kyautar zuciyarka. Dalilin da yasa nake gani kamar a yanzu ka zame min sabuwar takura a rayuwata. Tunda har ka tambaye ni irin waɗannan abubuwan na gaya maka, me yasa ba za ka iya ƙyale ni ba? Za ka iya rayuwa da wacce ba ta son ka? Za ka iya rayuwa da wacce ta tsane ka?
Ya kamata ki sanar da ni dalili. Saboda kin sa ƙwaƙwalwata tana katantanwa a waje ɗaya. Ki fayyace min komai.
Ba na son mai arziki. Na tsani mai dukiya. Ba na ƙaunarsa kwata-kwata a rayuwata. Tsakanin mai dukiya kamar tsarki ne da najasa. Don haka kada ka sake zuwa wajena, ba na son ka. Dalilin da yasa kenan ba na son ka. Dalilin da yasa na tsane ka kenan. Dalilin da yasa ba na daraja kyautar zuciyarka.
Akwai wani darasi a labarin Farida. Akwai wani dalili mai ƙarfi da ya halatta mata wannan ra'ayin. Anya ba wata matsala ba ce mai ƙarfi ta sa haka?
Tabbas wata damuwa ce take ƙoƙarin faruwa.
Na so ta bani dama, amma abin ya gagara. Sannan kuma na lura cewa wato abin da yake damunta a rai ya sa tana kallon masu kuɗi a matsayin kashi a gabanta.
Tabbas yadda na san dalilin Farida da kuma ciwon da ke cikin zuciyarta shine babban dalilinta na ƙiyayya ga masu kuɗi kamar yadda ta sanar da kai.
Na yi ƙoƙari ta min bayani amma abin ya gagara. Sannan kuma hirar da muka yi da ita ya samu kokwanto da kuma wasuwasi wanda jefa min damuwa.
Wato ba kai kaɗai ba ne, duk wanda ya samu labarin Farida da dalilinta na ƙiyayya ga masu kuɗi da ta yi, matuƙar bai dube ta a baibai ba, zai yarda da uzurinta.
Ko menene dalilinta?
Dalilin da ke cikin ra'ayin Farida dalili ne da ba za mu iya faɗa maka shi da bakinmu ba, kuma shi ne dalilin da ya jawo mana rashin kwanciyar hankali a gidan nan, kuma shi ne dalilin da ya hana mu nema mata mijin da ya dace ta kalla kuma ta aura.
Ƙwarai da gaske mun ɗanɗana wa Farida ɗaci, mun kama hannunta mun jefa ta a wata duniya mai cike da baƙin ciki da takaici. Wannan dalilin ne ya sa muka ƙaurace wa sama mata wani miji, muka bari ta sama da kanta.
Ban san me yasa ba. Ko dan saboda na kamu da santa ne da kyawawan ɗabi'unta kuma da hali da na gani. Sai na ji kawai damuwarta ta zama damuwata. Da za ki daure ki bani labarin ki.
Ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka dalilina ba. Na riga na saka shi a cikin raina. Da ma a ce kai talaka ne ɗan uwana, mai rufin asiri, da zan iya faɗa maka. Amma kai mai arziki ne, ko da na faɗa maka labarina ba zai taɓa tasiri a idonka ba.
Ki sani a matsayin talaka. Ki saki jikinki. Ki gaya min shi.
Ka yi haƙuri, ban yi alƙawarin baka labarina ba saboda na shirya komai wajen gudanarwa. Da ma ka tashi ka je ka nemi wani abu da zai maka amfani da ya fiye maka alkhairi.
Wato tun farkon haɗuwata da kai na ji Allah ya samu son ka. Shi ya sa na yi ƙoƙari na buɗa maka ko Farida za ta sanar da kai abin da kake so ka sani.
Kar ka damu baba. Wato rashin ƙin gaya min labarinta ba wani abu ya ƙara min ba illa kwaɗayin sa in ji menene labarin.
To wani ƙoƙari za ka yi a inda za ka zo ka yi ta fama daga ƙarshe kuma ba a yi nasara ba?
Wato baba, abu mai muhimmanci shi ake ɓoyewa. Kamar yadda Fadila take ɓoye labarinta. Ba mamaki idan na samu labarin nata, zan samu wani ƙarin darasi a cikinsa.
Gaskiya ne, na tabbata in ka ji dalilinta da kuma dalilinmu na ƙin tirsasa mata auren mai arziki, to za ka yadda, kamar yadda waɗansu mutane suke zargin mu cewa mun kasa yi wa 'yarmu tarbiyyar da ya dace.
Ni dai abu ɗaya nake roƙo a gurinka, ka bani dama in ci gaba da zuwa har zuwa lokacin da Allah zai samu fuskanci ta.
Na baka dama tun farkon zuwanka, na baka dama, kuma yanzu ma ka yi ƙoƙari, bi iznillahi a kanka zai ci gaba.
Wato abin da ban gane ba shi wai a ce akwai wata halittar ya mace a doron ƙasa da za ta ce ba ta son mai kuɗi.
Dalilin da yasa ni kaina kenan na zage damtse akan lallai lallai sai na ji menene hujjarta.
Ah, to ni ma ba za ka bar ni a baya ba. Zan so mu je da kai ni ma in ga wannan baiwar Allah ido da ido. Amma kuma yanzu wato mamakin da nake yi shi ne, shin kana ganin wannan ko ra'ayin nata ya shiga zuciyarta?
Me yasa kake kokonto?
Wato abin da na faɗi haka shine, a duk halittar mace kashi 99.9 daga cikinsu ba sa iya ɗauke ido akan mai kuɗi. Sannan kuma kashi 70 daga cikinsu idan har kana da kuɗi to za ka yi saurin ɗaukan hankalinsu. Sannan kashi 30 ko 40 daga cikinsu kuma idan suna soyayyar gaskiya tsakaninsu da wani, idan har ka zo da kuɗi to za su iya sai da zuciyarsu, su sai da wannan soyayyar su bi ka dan kana da kuɗi. To amma kuma sai gashi a ce wannan tana jinsin ƴa mace ta ce ba ta son mai kuɗi? Kai.
Haka ne, amma abin da zai ɗaure ma kai shine idan ka tsaya ka kalle ta, ka kalli idanuwanta, za ka yi mamakin dalilin da sa ta halarci wannan tsanar ta ɗora a cikin zuciyarta, sannan kuma za ka yi mamakin mai hujjarta.
Lallai wannan al'amari ya kai ya zama abin mamaki.
Da ita na kwana a raina, ko rintsawa na kasa yi sai juye-juye nake yi. Sannan kuma sai na ji na ƙara kwaɗayin in sake ganinta, sannan in ji labarinta, in ji kuma menene hujjarta na aikata haka.
To gaskiya ina ganin wannan hujja ta taku da ni za a ji. Kana ganin yaushe za mu tafi?
Gaskiya ba zan iya baku labari ba.
Farida, Allah Maɗaukakin sarki yana ɗora wa kowace halitta da ya halitta irin ƙaddarar da take bibiyar rayuwarta. Kuma yana yin hakan ne ba wai don bai ƙaunar halittarsa ba ne. A'a, face dai kawai jarrabawa ne Allah yake ɗora wa bayinsa, mafiya alkhairi daga cikinsu kuma su yarda da ƙaddarar, su yarda cewa shi ya ɗora musu kuma ba wanda zai iya sauke musu sai kuma shi. Kar wannan abu da ya faru a rayuwarki ya sa ki gaza ko ki sare a rayuwa a zuciyarki. Ki yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Kuma kar ki ɗauka rashin faɗin labarinki gare mu shine amfani a tattare da ke.
Ban danganta labarina da Allah ya hana ba da shi ba. Kawai ra'ayina ne. Shi ya halicci ra'ayin da muke amfani da shi.
Kada ki damu. A kowane labari da kike gani akwai darasi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a ɓoye ilimi.
Labarina ba ilimi ba ne. Labarina babu komai a cikinsa sai ɓacin rai da cin amana. Ya kake kallon da na sani cin amana a matsayin ilimi?
Ba ni da iko in tirsasa ki ki abin da ba kya so. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baki daidai gwargwadon ikon aiwatar da rayuwarki da ke so. Amma ni da abin da ke tunani shine idan har kika sanar da ni labarin rayuwarki, ba mamaki akwai wata muhimmiyar rawa da zan iya takawa a ciki.
Kar ka yi tunanin za ka iya taka wani rawa a rayuwata.
Yawwa Farida, na yi tunanin sauke nauyin da yake kaina wanda na ɗauka. Nauyin nan kuma ya daɗe a zuciyata. Ina son in sanar da ki. Amma ga tafiyar nan ta mun cikas, amma na miki alƙawari daga zarar na dawo zan sanar da ki.
Kai baka da buri a rayuwa, kullum za ka tafi, za ka tafi, za ka tafi, ka dawo za ka tafi. Yanzu daga nan kenan idan ka tashi tafiya za ka yi?
To ya zan yi? Tunda kin ga tafiyar nan dai tana ɗaya daga cikin guzurin samun rayuwata. Haka kuma Allah ya zaɓa min, sai dai in gode mai da ya zaɓa min irin wannan.
Kaga dan Allah ka gaya mu, idan ka tafi wallahi baka gaya mu za ka bar ni cikin wata tunani ne kuma sabuwa.
Abin da yasa ba zan sanar da ke ba abu guda ɗaya ne, saboda kin ga yanzu idan na sanar da ke ni in na tafi zan je can ina kokonto. Amma na miki alƙawari tunda tafiyar nan ta kwana 5 zan yi. Daga zarar na dawo ba zan bi ko ina ba, direct gidanku zan zo kuma zan sanar da ke komai ko?
To shikenan, Allah da kai lafiya.
Mu je ki raka.
Hashim shine masoyina na farko a duniya. Gidanmu na bayan layinsu. Mahaifin shi ya rasu ya bar shi shi da mahaifiyarsa. Tare muka yi makaranta da shi. Tare muke zuwa yawo da shi. Tare muke komai da shi. Amma bai bayyana min soyayyarsa da wuri ba.
Amma alaikum assalam. Shara nake daga ina haka?
Wallahi umma daga wajen Malam Ahmadu.
Har yanzu maganan aikin ne, da fatan an dace.
Har yanzu muna nan muna ƙoƙari.
Wallahi ni har na gaji saboda hashashen ma har sun fara dashewa.
Haka Allah yake tsara komai nashi. Don haka juriya ya zama wajibi a kanka, ba ma kai kaɗai ba har da ni.
Ai ba ni kaɗai ba, har da Farida, saboda da ita muke neman wannan aiki safe da rana, dare da yamma.
Ni kaina ban cika so kina jera kanki akan wahalar neman aikin nan ba Farida. Da kin bar shi don shi namiji ne, zai iya jurewa don neman aiki.
Duk abin da Hashim zai yi, ya kamata ni ma in saboda in nuna yanayin shaƙuwanmu da shi sosai. Ji nake tsakanina da shi kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Ni dai addu'a ta ɗaya ce, Allah ya tabbatar da wannan shakuwa taku daga 'ya'ya har jikokinku.
Kawai sai ka ce za ka tafi yanzu.
Eh, jira nake yi zuwa ɗan anjima kaɗan idan an ɗan gama ruwa ba sai mu tafi ba. Saboda kin gani ma ba na son a ce na yi dare ko?
Kai na lura da kai. A duk lokacin da muke tare da kai baka da wani buri iyaka ka ce za ka tafi ka ƙyale ni, kuma ko misin ina ma ba ka yi.
Farida, ba ni da wani lokaci a rayuwata da ya wuce lokacin da za a ce na kasance da ke. Domin wannan zaman da muke muna hira ba abin da ya fi min shi daɗi a duniyar nan.
Dare da rana, safe da yamma, kuma yanda ruwa yake da damuna.
Farida, akwai wani lokaci, akwai wata rana da hasashena za su kasance gaskiya. Kin san wani lokaci ne? Lokacin da za a ce da ni da ke ga mu nan a ƙarƙashin lema ɗaya. Lokacin da za a ce daidai da saƙon ɗaya ba za mu rabu ko da yaushe muna tare da ke.
To Allah ya sa.
Rakki Allah ya sa gaba.
Ranar da zai yi tafiya, ya ce min idan ya dawo zai faɗa min abin da ke cikin ransa. Kafin ya dawo wasu matsaloli suka durfafi rayuwata.
Gashi.
Nawa ne kuɗin?
Ba a buƙatar kuɗi.
Saboda me? Ba sai da kayan kuke yi ba?
Aikinmu kenan siyarwa, amma ke dai ba a buƙatar kuɗin ku.
Amma mala ya kamata ka fahimci ba a wasa da sana'a. Ko haka kuke sana'ar nan?
Ba haka ba ne, an riga an biya ni kuɗi na tun kan kuɗi.
Malam, wannan fa ba daidai kake yi ba, wataƙila dai akwai wa'inda aka biya wa amma ba mu ba. Saboda mu ba mu san kowa a wajen ba, ko kin san wannan?
Sai da aka tantance ni game da duk wani abu da ya danganci shagon nan, kana na zama kashiyan shagon nan. Kin gane? Dan har ba ku ba ne, ba zan ce ku ba ne. Kin gane ko?
Look, wai waye ne wannan?
Eh to ya sanar da ni cewar in kuna so ku san waye shi, in nuna shi in ce gashi can a bakin motarsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da rana.
‘Yan mata, barka da warhaka. Kuna lafiya?
Kaman kai ne ka biya mana kuɗi da muka sai kaya a shagunan ko?
Ba na yi kama da shi ba ne. Ɗaya daga cikin manyan yara na ne wanda na umarce su da su yi hakan. Shi ne suka yi muku.
Kana nufin ba kai ne ka
Ba ni ba ne. Ni kawai abin da na ce a yi shi ne. A ba ku kaya kuma kada a karɓi kuɗinku. Sannan kuma a ƙara muku da duk abin da kuke so.
Yanzu dai a taƙaice dai kawai dai a ce kai ka biya kawai.
Na ce miki ba ni na siya muku ba, ni na ce a baku. That's all.
Kaga wannan ma ya nuna mana cewa wannan superstore din naka.
Ashe kin gane, ƙwarai da gaske. Wannan superstore ga baki ɗayansa yana ɗaya daga cikin guda 50 da suke watse a cikin wannan jiha tamu, duka mallaki na ne. Sa'annan kuna da cikakkiyar dama kowane superstore idan kuka je ku karɓi kaya ba tare da kun biya ba, don nawa ne.
Ka yi haƙuri Alhaji. Wannan dawon ba zai amfani a kanmu ba saboda mu kaɗai za mu dinga morarta. Kai kuma me yasa kayyaka a rayuwa da za mu maka?
‘Yan mata kenan. Ni ko nake da babban rabo akan wannan, ko lokacin ku da na samu muka tsaya da ku muke wannan tattaunawar, ni wata dama ce a gare ni kuma wata sakayya ce a gare ni. Wani dama ce da zan sha wahala ban same ta ba, na kuma same ta a ruwan sauƙi.
To shikenan, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, za mu wuce.
Amin. Na tabbata ba a motar kanku kuka zo, motar haya ne, idan ba za ku damu ba.
Da Allah ka yi haƙuri, amma gaskiya ba za mu iya shiga motar ka ba, za mu je ma mota haya.
A dole in damu, dole in damu. Zan so ku hau in kai ku gida.
Ya kike faɗa haka? Ba rage muna hanya ci zai ba.
Me yasa ke irin wannan abun ne? Ya za a yi kawai daga ganin mutum kawai sai mu tashi mu shiga motar shi, haka ake yi? Ai ba mutuncin mu ba ne. In za ka shiga ban hana ki ba ki shiga ni, amma zan iya taka da kafan tafiya ta.
Kun gani ko shi yasa mutane suke surutu a kai. Bai kamata ki yi da wannan abu.
Zo ku shiga. ‘Yan mata, na ji daɗin haɗin kai da na samu daga gare ku. Sannan babban abin takaici shine tun daga superstore da na ɗauko ku, kuka bari nake ta surutu, babu wacce ta ce da ni ƙala daga cikinku. Wannan abun abun mamaki ne, gashi har na kawo ku ƙofar gidan.
Ka san duniya ce abin tsoro. Mun ɗauka ma da ka ɗauke mu zuwa za ka yi ka sai da mu. Ko kuma mu je ka yanka mana kai, amma sai kuma gashi Allah ya sa kai mutumin kirki ne ka kawo mu har gidajen mu. Da farko dai suna na Farida.
Ni kuma suna na Salima.
Da kyau, wannan sunaye naku ya mun daɗi. To a taƙaice ni sai nake ganin kamar ko ban faɗi sunana ba ya kamata a gane ni ta irin siffar da Allah ya mun. Sunana Alhaji Jazuli mai gwalagwalai, ko kuma ku ce General Jazuli mai gwalagwalai.
General Jazuli mai gwalagwalai?
Warai? Ni ne. Ba mamaki ba za ku sanni ta wannan sunan ba, amma za ku sanni ta fannin kwangilar gina gidaje. Idan ba ku sanni ta wannan gefen ba, za ku iya sani na ta gefen sai da gwalagwalai ko kuma gina stores da suka yi yawa a cikin wannan jiha tamu. Ina kuma alfahari da stores ɗin da na gina, don na ce muku sama da guda 50 mallaki na ne.
To Alhaji, abun ne da mamaki. Ba mu kawo ba, kamar ka a ce ka ɗauko mu?
To ai kamannin nawa ne ba da damar in kawo kun, saboda ni ma na ga kamannin da nake nema.
Har yanzu abin nan mamaki yake bani saboda ban taɓa ɗauka a rayuwata zan tsaya da mutum irin ka ba. Ka faɗa in faɗa. Sai gashi ya faru. Sai nake gani kamar a mafarki.
To idan ma mafarki ne, ki farka, ki ga zahiri. A gurguje zan so kamar yadda kuka bani wannan dama, ku sake bani wata damar wata rana in sake kawo muku ziyara makamancin wannan.
To ai ba wani abu Alhaji, mun baka dama. Ke, zo mu tafi. An baka dama Alhaji. Ba komai wallahi.
To godiya nake. A gaida mutanen gida.
Alhaji, lafiya? Ko mun maka wani laifi ne? Dan Allah ran Annabi ka yi haƙuri. Na ka tafi kuma baka daɗe ba ka dawo yanzu.
Hajiya Farida kenan. Biki yi laifi ba. In ma laifin kika yi, an yafe miki domin ba za ki taɓa yin laifi ba a cikin fadata.
Dan Muhamma ta ce in miƙa maka gaisuwa ta a gare ka.
Amma na ji daɗin wani al'amari. Kasancewar gaisuwa da baba ta aiko mu. To amma ba domin ƙarancin lokaci ba da ita ma na je na gaishe ta, amma zan samu lokaci na musamman don in je in gaishe ta.
A'a a'a ba Alhaji. Ai wannan irin aikin ba naku ba ne.
To saboda me kika ce haka? Kada ki tsame ni daga cikin sahun waɗanda suke jerin sada zumunci, musamman ga waɗanda suka ɗauke musu hankali irinki.
Ba haka ba ne, ko a yanzu na san ka bambanta da sauran masu kuɗin waɗanda na sani. Kuma ka je da kanka da mu talakawa. Don haka ka ɗauko mu ni da ƙawata ka kawo mu gida. Ai abin alfahari ne ko?
Wannan ba wani abu ne da zai zama abin damuwa ba. Ni wannan godiya da kike mun, ina neman wani abu ne guda ɗaya da zai maye gurbin godiyar da kike mun. Alfarma kawai nake nema a gare ki.
Idan ina da iko da shi insha Allah ne kuma zan bayar.
Ina son ki bani wata dama ne da zan dinga zuwa ko gaisawa mu dinga yi. Kasancewar na yaba da hankalinki matuƙa.
To Alhaji, ai ba za a ɗaura maka irin wannan.
A dakata dakata. Wannan damar ni na ɗaukan wa kaina. So nake kawai ki bani dama.
Na baka dama.
Ya tafi ne?
Ya tafi, wai zuwa ya ce ba shi dama ya dinga zuwa muna gaisawa da shi.
Yawwa, ke kuma sai kika ce ka ci gaba da zuwa Alhajin Allah.
Kawai sai in ga mutum kawai sai in ce mishi ya ci gaba da zuwa mama.
A'a, kar dai a ce wulaƙanci kika mishi.
Ban yi ba. In dai gaisuwa na ce mishi to shikenan ba matsala ya dinga zuwa.
Ko ke fa har da ni ji gabana ya faɗi.
Hajiya mama kenan.
Ai in gaya ma malam wannan magana da nake gaya maka da gaske nake.
To in ko da gaske ne, Allah ne kawo mana rabonmu har gida. Menene dangantaka alaƙa tsakanin shahararre kuma hamshakin mai kuɗi kamar Alhaji Jazuli da fakiriyar 'yar mu Farida?
In gaya maka suna hira kawai na leƙa na gansu baka gani ba gwanin sha'awa.
Wallahi tallahi soyayya ce, soyayya ce miraran. Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sani, amma irin halin da suke ciki na soyayya tsakaninsu, wanda ni na gani kuma na sani soyayya ce tsakani da Allah. Na san haka.
Wallahi.
Wato Fatima, Allah buwayi gagar misali. Da ya tashi ba mu haihuwa sai ya ba mu mace mai albarka da ta fi mazaje guda 10.
Haka ne. Amma ba na mantawa ka taɓa gaya min cewa kai ka fi son ka samu ɗa namiji saboda ya taya ka aikace-aikacen gida. Yau gashi ya mace ta maka rana.
Wallahi Fatima ba kya mantuwa. Ai baki sani ba. Zuwan Alhaji Jazuli yanzu shine ya maye gurbin roƙon Allah da muka yi ya ba mu ɗa namiji. Kin ga amfanin addu'a kenan. Alhaji Jazuli shi ya maye gurbin.
Saboda me kuka ce haka baba?
Sai ki ƙara so ki zauna a yi maganar da ke.
Zo ki zauna.
Farida, mahaifiyarki ta gaya min cewa Alhaji Jazuli ya zo wajenki a gidan nan. Haka ne?
Eh, ya zo. Ya ce ma zai dinga dawowa lokaci-lokaci muna sada zumunci.
To tabbas kin fahimci cewa akwai alaƙa ta soyayya tsakaninku ko?
Kada ku min haka baba. Ni bai mai maganan haka da shi ba.
Yaushe kika zama mara hankali haka, Farida? Yaushe kwakwalwarki ta fara tsara miki yadda za ki yi musu da mu? Kuma yaushe kika kasa gane hasashe gaskiya ne?
Kada ku min haka baba. Ni ba mai maganan haka da shi ba.
Ka ji wauta da shiririta irin na yarinta. In ba ke ba tsuntsu daga sama gasasshe, ke ba ki san yadda za ki ɗauka ki sa a bakin ki ba sai an nuna miki.
Ke ma da kike faɗar haka, ke fa mace ce. Ai ke ya kamata ki murza akalar maganar taku ta koma soyayya.
Na gane mama. Ina ƙoƙari ne ku bujuro min da wani salon abu wanda ban san ku da shi.
Na dafa ki da alheri Fatima. Wannan tunani ne mai kyau, amma ita da ike su ce bata gane hakan ba.
Baba, ba musu nake da ku ba. Gaya muku nake abin da ke tsakanina da shi. Wallahi babu wani abu face mutunci. Amma gaskiya ni ba zan iya tallan kaina ba. Ko ma da a ce ina son shi. Ku daina irin wannan tunanin a cikin rayuwarmu.
Fatima, a zatonki me yarinyar nan take ƙoƙarin yi?
Hauka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, tabbas hauka take shirin yi. Amma in ba haka ba yaya Allah zai baka dama ka yi wasa da ita? Me Fatima? Amma babu komai, ni na san abin da zan yi. In ita bata san amfanin kanta ba, mu mun san amfanin kanmu.
Na gamsu da kalaman kamalan, ka ɗauki duk hukuncin da kaga ya dace.
Zuciyata a sarari take a wani itace. Zan iya amsa ta bari na ci Alhaji da matsayi kai.
Ya kamata ki fahimci wani abu. Allah yana ba wa iyaye ‘ya'ya ne ba don wani abu don su taimake su in har suna da damar taimakon nasu.
Mama, ban fahimce ki ba.
Farida, ki fahimci wani abu. Sau tari a rayuwa ɗan adam yakan samu dama sau ɗaya ne. Idan har ya bari ta suɓuce mishi ba zai ƙara samun irin ta ba. Yanzu ga misali zan yi.
Address ɗin so that sai in tura muku hotunan motocin, idan sun yi sai a turo su kawai. It's alright. I'm grateful. Na gode.
A Alhaji.
Now.
Na san ta, na san halinta. Tana da wani jijji da kai da kau da fuska. Kaga yin haka zai kasance ba za mu iya fuskantar ta ba.
Ismail. Ismail, gani ɗaya tak na yi mata, na ji ina da buƙatar ta a cikin gidana. Sai da na ƙasƙantar da kaina don in samu kanta na bita, muka jeru da su har zuwa gidansu.
Alhaji, da kanka, ai kamata ya yi ka sa a binciko maka ita kafin ka je da kanka.
Da ko buƙata ta bata biya ba. Kasancewar abin da na yi ya sa buƙata ta ta biya, har ina da wayansu lokuta sau ba adadi da zan iya ganawa da ita don mu gaisa kamar yadda nake so.
Haka ne. Amma ka san wani abu, kamata ya yi ka bullo mata ta sama.
Ismail, kamar na so in fahimce ka, amma ka fahimtar da ni.
Alhaji, kamata ya yi ka gabatar da kanka a gaban magabatanta, ka kuma ɗauki kayanka na yaƙi domin fuskantar iyayenta. Ka gan ka gama da su, to kuwa ka shiga zuciyarta.
Babu wani sai kai. Abin nufi kenan, Alhaji.
Lallai Ismail, kai abokin tafiya ne. Yadda ka ce haka za a yi. Ismail, Ismail. Na gode, Ismail.
Amma gaskiya Umma, kayan nan sun yawa.
Ni ma dai haka nake gani, amma ai.
Duk da na san yana da halin da zai iya wannan abun ku, amma ni zan mishi magana. Ina abubuwan sun yawa.
A'a. Kakki mai magana ya rage. Ke dai yanzu dai ki je ƙofar gida yana jiran ki. Ki je yana jiran ki. Ki ji min yarinya fara ta mai min da hannun agogo baya, wani irin ya rage. Je ki. A tabdi jam.
Ai ce a kira ni.
Yawa sannu, yawa na gaji.
Alhaji ne ya ce in jira ki a can. Ya ce ya tafi. Zai dawo da dare ga baba.
To, shikenan ba matsala.
Yau, sai an jima.
Yawa.
Ina jin ki zance.
Ni gaba ɗaya ka san menene? Abin firgita ne saboda abin yayi yawa.
Bai yawa ba, kuma ban yi mamaki ba. In ma har zan yi mamaki, to bai wuce in yi mamakin wannan yarinya ba.
Mamakin menene baba?
Kwarai da gaske, saboda dama da kika samu da kike so ki yi wasa da ita. Ga ta har gida, har ɗakinki, kai har hannunki.
Ai baba, gani ba san shi nake ba, amma yake mai irin wa'annan kyau.
Ke gafara can, ba na son lalacin banza lalacin ne. Ke kin san abin da ake nufi da hamshaki mai kuɗi kuwa? Kin san abin da ake nufi da mai arziki?
To ai gani ne babu wata maganar soyayya tsakaninmu da shi, balantana ya dinga min irin wa'annan kyaututtuka.
Ki dan rufa mana baki. Ai labarin zuciya fuska ake tambaya. Kuma kyautatawa ai tana daga cikin dangin soyayya. Shi kuma ba shi da lokacin da zai tsaya ya dinga bayyana miki soyayyarsa. Saboda haka wa alaikum salam. To yana ga. Bari in zo ki ko? Ci gaba. Ci gaba.
Na yi matuƙar farin cikin zuwanka a lokacin da nake da buƙata.
Haka ne. Wato dama ya kamata a ce mun zo mun kawo ziyara ta girmamawa a gare ka. Bai kyautu a ce mu zo mu dinga tsayawa da yarinya ba tare da an san dalili ba. Shi yasa muka ɗibo jiki da ni da amini na Malam Ismaila don mu zo gare ka. Haka ne, Malam Ismaila?
Ƙwarai da gaske, kuma haka shi zai tabbatar mana da shirin da kuke da shi akan 'yarku.
Ai Malam Sama'ila, babu wani shirin da ya wuce karatu, kuma Farida tana nan tana karatu.
Alhamdulillah.
Duk garin nan wane ne bai san Alhaji Jazuli ba?
Mutum ne mai taimako da kyautatawa al'umma. Kuma idan wata hulɗa ta shiga tsakaninka da Alhaji Jazuli, ko da ta wucin gadi ce, ai kai kakaka ta yanke saka. To alhamdulillahi yanzu suna da alaƙa da 'yata. Ni ne zan fara godiya akan haka, sannan kuma in ƙara garzayowa in yi godiya domin alherin da Alhaji ya aiko mana. Na gode, na gode Alhaji, na gode.
A ba haka ba ne baba. Wato wannan da yanzu muna nema ne ka ba shi damar ganawa da wannan yarinya domin su sasanta da junansu.
Haka ne. To wannan yarinya dai ni ne mahaifinta, ni ne ubanta, kuma ni na ba Alhaji aurenta. Duk lokacin da Alhaji ya buƙaci a ɗaura aure tsakanin shi da Farida, to a shirye nake. Eh, yawwa, masu Sama'ila.
Malam Sama'ila, akwai kuɗin nan ko? Malam Tijjani, ga waɗannan kuɗi ₦500,000. Wannan ba sadaki ba ne.
To.
Alheri na maka. Sannan kuma akwai shaddodi da atamfofi a cikin mota. Kasancewar dare babu yara a unguwar shi isa ban sa an sauko da su ba. Amma tun da mu muke nema a gare ka, zan kwaɓa babbar rigata da kaina zan ɗibo su in jido su in kawo su gidanka.
Babu komai Alhaji, na gode, na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai, na gode Alhaji, na gode, na gode.
Mu ya kamata mu godiya.
To shi kenan.
Kaga wannan.
Zubo wata shadda zan girman Allah.
Wannan kai da ka sa.
Arziki mai daɗi, arziki mai daɗi.
Kalli wannan atamfar.
Ga su nan fa, a wannan ya ɗinki ne ma. Shikenan sai ta sa kayanta.
Yes.
To.
Ga atamfofi ma.
A'a, wannan ya ɗinki ne ma gaba ɗaya.
Malam kace ya baka kuɗi.
A'a, ban nuna mu dai gama dai waɗannan tukuna sai nuna miki kuɗin musamman.
Amma dai su ne wa'annan.
Su ne, eh, su ne. A a a. Lallai fa.
Wannan atamfofi masu tsadan gaske ne.
Ƙwarai kuwa. Duk wacce kika sa a cikin nan kina zuwa gidan biki mata nuna ki za su dinga yi suna ga silikar wani hamshakin mai kuɗi can ta zo wajen bikin mu.
Kai ma haka za a nuna ka ai. A rinka ga hamshakin mai kuɗi nan.
Ni dai na sa shadda ɗaya a nan? To, haka ne tunda masu tsada ne. Lallai fa. A'a. Farida, ya na ga ba kya murna, abin murna kuma ya same mu. Lafiya?
Kuma ya kamata ta zo a yi murnan nan da ita. Saboda wannan kaya duk dalilin da alhajin Allah ne ya kawo mana.
Ya kamata mutum ya nuna farin cikinsa a wannan abin arziki da ya same mu. Kin san Allah, in ba dan da a ce yarinyar nan ba ɗan mu bace, inda a ce rukunta aka ba mu, wallahi ba abin da zai hana in ce bakin ciki take mana. Dan ne ga abin farin ciki ya same mu, ga daula, ga kuɗi, ga wannan, ke ba za ki nuna farin cikin ki ba. Je ki duba ki ga me yake sa ta bakin ciki da kuka. Ana abin farin ciki kuma a ce an bige da bakin ciki.
Ya kamata ki fahimci wani abu, idan labarin mahaifinki zai zama tarihi, ke ce mutum na farko da zai bayar. Idan ya kafe akan abu ya kafe kenan, ba mahalukin da ya isa ya canza shi. To kuma ma ni ban san dalilin ki na kin wannan mutumin ba, mutumin kirki mai taimakawa jama'a, mai taimakawa iyayenki, amma ke ki nuna a duniya ba wanda kika tsana sai shi.
Mama, ku yi haƙuri. Ni ba zan ƙi amince muku akan zaɓin da kuka ban ba, ko ma wani iri ne. Amma Ba ni abin da nake tsoro shi ne gaba ɗayan ku kun ga kuɗi ko rikici ko me dalilin haka ni ban sani ba.
A'a, ba rikicewa muka yi ba, wannan kar ki shaɓa haɓar saninki ko nasa. Muna nuna farin cikinmu ne a matsayinmu na iyali a gidanmu.
Ni fa Umma ban taɓa san shi ba.
Wani lokaci ba a gane abin da za a so lokaci ɗaya. Ki bari ku rayu da shi. Na tabbata za ki tsinci wani abu a tattare da shi wanda zai sa ki so shi. Ki daina kuka, ki share hawayenki, wataran zai zama tarihi.
Ismail, na yi mamaki kuma na yi farin ciki matuƙa yadda dattijon nan ya karɓe mu ba tare da mun sha wahala ba.
Ai ban yi mamaki ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ai ya riga ya san ko kai waye a garin nan.
Ko kana da hujjar faɗan haka?
Yanzu Allah ya wadata ka da kuɗi a duniya. Kaga zamanin na yanzu zamani ne na kwaɗayi. Kaga dalili kenan. Suna da kwaɗayi mutane.
Ismail, to ya zama mana dole mu dinga godewa Allah tun da shi ya azurta mu ya kuma ba mu dukiyar da za mu share hawayenmu da ita.
Allah abun godiya. Yanzu yaushe za ka tura?
Ismail, ka fi kowa sanin halina kuma ka fi kowa sanin cewa ni ba na sanya akan lamari irin wannan. Zan yi gaggawan turawa mu tsaye da rana kafin wani ya zo ya sa mana kafar angulu. Ismail, ina da buƙatar ka taka min saboda containers ɗina sun zo, in je in duba in ga me suka zo da shi. Ƙila da rabanka.
Ya Hajj, ba ka gajiya? Hai, lallai. Allah saka. Ya Hajj.
Ismail.
Ya Hajj.
Wato nakan ji daɗin shawarwarin da kake bani. Farida manyan gari. Ina son ki saki jikinki, ki hanga ki duba idan mun yi aure da ke, ki zaɓi duk ƙasar da kike so a faɗin duniya za mu je mu huta na tsawon watanni 2. Kin yi shiru baki ce da ni komai ba.
Ina ga kamar ka fi ni sanin duniya. Ka jajje ƙasashe da dama. Ka gani fa ban taɓa zuwa ko ina ba.
Zan so in ji ra'ayinki da bakinki, domin zan so a ce na fara miki adalci ta hanyar jin ra'ayinki.
Kai ya kamata ka zaɓi inda ya dace da ni. Na baka sani.
Haka ne. To tun da kin ce haka, a nawa tunanin ina ganin na zaɓa miki ƙasashe guda 10 da za mu zagaya.
10 sun yi yawa.
Sun yi kaɗan. Farida, har yanzu baki tambaye ni labarin kaina ba, baki kuma tambaye ni labarin matsayin iyalina ba.
Ai ina ga a wajen iyayena ka samu amincewa ta ko. Na ɗauka duk sun maka wa'innan tambayoyin da ya kamata a ce ni na sani, su ma duk sun sani. Sai na ƙara tambayar ka.
Haka ne. Na sanar da su amma ba lallai ne su sanar da ke gabaki ɗaya ba. Zai kyautu a ce ke ma kin tambayi naki da kanki.
Ni zan shiga gida, ina ga sai wajajen gobe saboda kaina yana ɗan sara.
Ayya. Sannu. Amma wannan ciwon kai bai mun adalci ba. Zan so ki shiga ciki ki fito domin mu tafi asibiti.
Ai ina ga ba sai an je asibiti ba. Saboda lokuta ne na zan saba. Abu da nake so kawai shi ne.
So ina zuwa. Ga wannan kuɗi ki karɓa. Kada ki ce min ba za ki karɓa. Domin in ba ki karɓa ba zan bi ki har ciki kuma in bayar a gidan a karɓa. Ɗan mata a Gangare.
Farida, me na ga kin shigo ranki a ɓace haka?
Damuwa ce ta sani haka.
Yanzu don Allah dan Annabi ba ki cire zuciyarki wannan damuwa ba.
Ba sai na zauna ina maimaita miki wannan maganar ba kullum.
Ban san yadda aka yi Alhaji Jazuli ya shiga cikin rayuwar ku ya kwankwasa muku ita ba. Ni kuma gashi har yanzu na kasa saka sansa cikin rai.
Kada ki kuskura ki fara wannan tunani. Saboda ni na san nan gaba za ki ji son sa ya shiga zuciyarki don yana da abin da za a so shi, Farida.
Wata rana hakan zai iya bayyana.
Farida, ya na ga alamar damuwa a fuskarki. Kin ganni na dawo ko farin ciki ba kya yi?
Ba kama bace ita ce. Damuwa ce ta sa na gaba na rasa inda zan sa kaina.
Damuwa? Kada dai damuwar rashina ne a kusa da ki. To in dai damuwar rashina ne a kusa da ke, ga Hashim ɗinki ya zo wajen ki.
Duk da dalilin haka ma. Amma wannan karan dalilin ba ta hanyar ka ta biyo ba.
To, ina buƙatar ki sanar da ni da gaggawa menene yake faruwa.
Hashim, aurar da ni zai.
Me kunnuwa na suke ƙoƙarin su je mu? Aure?
Hashim, ma na shiga cikin wannan bala'in.
Baki shiga ba. Wallahi Farida baki shiga ba. Na fi ki shiga wannan halin, duk da dai yanzu na fara shiga. Mu rayu tare, mu yi tare, mu daidaita a mafarki ɗaya tare, mu je makaranta tare, mu taso tare. Amma lokaci ɗaya a ce akwai wani Alhaji da zai raba ni da ke, Farida.
Hashim, kada a ce kana sona kamar yadda nake son ka.
Haba Farida, yanzu saboda Allah Farida sai na faɗa miki ina son ki.
Hashim, ka kusa cutar da mu. Dama kana sona shine baka faɗa min na samu dalili wajen dakatar da su Abba ba su aura min Alhaji ba. Me yasa baka gaya min ba?
Farida, to bari in gaya miki abin da baki sani ba. Ta dalilin ki na shiga neman sana'a. Rana zafi inuwa ƙuna, wata rana a ƙarƙashin gada nake kwana saboda ba ni da inda zan kwanta. Wata rana sai na jira mai shayi ya tashi kafin in kwanta akan teburinsa. Saboda idan na dawo na turo iyayena ki tabbas ina da sana'a a bani ki. Amma yanzu a ce wani Alhaji zai raba ni da ke kwatsam, Farida.
Hashim, kada kai kuskura kai tunanin wani zai hana mu cimma burin junanmu. Kada kai tunanin wani zai hana mu mallakan junanmu. Wannan har na samu ƙarfin gwiwa dakatar da Alhaji wajen aure na.
Farida! Farida!
Hashim, ka je kawai ka fara shirin aure. Hashim, zan aure ka.